Asiri ne na neman sutura ga waɗanda suke so su mallaki gida, mota, abin hawa, suturu ya zamana sutura ba ta yanke ma, abinci baya yanke ma. Kana da mota ɗaya, biyu zuwa uku, abin da hali ya yi, duk dai abin da ya danganci sutura. Ka ga sutura, aka ce sutura ya danganci kayan sawa, abinci, gida, mota, mata, yara, kuma kasuwanci yana tafiya yadda ake so ko kuma harkoki suna tafiya yadda ake so. To shine sutura. Eh to akwai mutane daban daban wanda za ka ga suna ta neman arziki dare da rana kowane lokaci, amma abin shiru shiru, babu wani sauyi, babu wani ci gaba. Kullum dai jiya yau haka ake shekara da shekaru. To wannan asiri ne wanda za mu yi bayani a kansa yadda za ka aikata shi kuma ya zamana ka mallaki duka waɗannan abubuwa nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda wannan shine muftahul ijaba kenan. Eh to muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, Guinea da sauran Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida, da masu kiran mu su saka mu ayyuka, da masu saka mu bincike da tambayoyi, da masu yi mana fatan alkhairi, da masu yi mana kyaututtuka duka muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. To yau muna ɗauke da asiri ne na neman sutura. Eh, ga waɗanda suke so ya zamana kana buƙata a ce sutura dai sai dai kai ka bayar. Eh, sutura dai kam a ce kana da sutura, tarin kayan sawa, tarin abinci, tarin gidaje, filaye ga kuma gonaki, ya zamana ka mallaki abubuwa da yawa. Ba dai yabo babu fallasa. Eh, ka fi ƙarfin abin da za ka ci a rayuwa, ka fi ƙarfin suturar da za ka sa ko kai ko iyalanka, ka fi ƙarfin gidan da za ka zauna, ka fi ƙarfin gona in kai manomi ne ko makiyayi ne, duk dai wani abu na rayuwar duniya ka fi ƙarfinsa. To wannan asiri ne yadda ake yin sa shine yauwa ana samun farin yadi. Eh, za a samu farin yadi babba, za ka iya siyan kamar yadi 10 haka. Yauwa sai ka zana wannan hatimin ƙafa 134. Eh, ƙafa 134 a jikin wannan yadi. Sai a je a yi babban rami sai a saka shi ciki a binne shi. Yauwa sai a dawo gida. To Suratul Ɗahi, Ɗaha ita ce ake karanta ta daga farkonta zuwa ƙarshenta ƙafa 134, ƙafa 134. Yauwa duk aya ya Wahabu 1000, duk aya ɗaya ya Wahabu 1000, haka ake karanta ta ƙafa 134. Sai a samu farin sa a yanka. Ga yadda hatimin yake. In kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna ƙararrawa ta yadda za ku rinƙa samun asirinmu da zarar mun.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.